تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك أنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. باياك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau yammacin Alhamis 27 ga watan Ramadan shekara ta 1443, kuma shine yazo daidai da 28 ga watan 4 miladiya ta 2022. Majalisin mu na karanta tafsirin Alkur'ani mai girma, muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Yau kuma insha Allah ta'ala za mu yi ayar ƙarshe a wannan shekarar, ita ce ayar 33 insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم، فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
Allah madaukin sarki ya ce qala ya Adamu, Allah ya ce ya Adam, anbihum bi asma'ihim, faɗa musu sunayensu. Falamma anba'ahum bi asma'ihim, lokacin da ya faɗa musu sunayensu, qala alam aqul lakum, Allah sai ya ce shin ban faɗa muku ba cewa inni a'lamu ghaibas samawati wal ard, cewa lalle na san abin da ya faku a sammai da ƙasai, wa a'lamu ma tubduna, kuma ni na san abin da kuke bayyanawa, wa ma kuntum taktumun, kuma tabbas fa na san abin da kuke boyewa. Allah madaukin sarki bayan yayi magana akan bijirar da su abubuwa halittu daban-daban, cewa Annabi Adam alayhi salatu wassalam ya faɗi sunayen wannan abubuwan, amma Allah madaukin sarki ya gaya mala'iku cewa ku gaya mun sunayen wayannan abubuwan. Mala'iku suka gagara faɗa, suka gagara gaya Allah sunayen tunda ba sani ba. Allah sai ya gaya Annabi Adam cewa gaya musu sunayensu. Ya faɗa musu sunan sama, sunan ƙasa, sunan komai da komai, har sunayen su karan kansu ma. Shine Allah yake ba mu labari cewa qala ya Adam, sai Allah ya ce ya kai Adamu anbi'uhum bi asma'ihim, ga na abubuwan da muka jera a gabanka, mun kalubalanci mala'iku da su faɗa mana sunayen abubuwan sun kasa. To kai tunda an sanar da kai, gaya musu sunayen wayannan abubuwan gaba ɗaya. Falamma anbahum bi asma'ihim, lokacin Annabi Adam ya faɗa ma mala'iku sunayen abubuwan gaba ɗaya da aka bijirar a gabansa, qala, Allah madaukin sarki sai ya ce mala'ikun alam aqul lakum, tambaye su yake yi, shin ban faɗa muku ba cewa inni a'lamu ghaibas samawati wal ard, cewa na san abin da yake ɓoye, abin da yake fake a cikin sammai da ƙasai wadda ku ba ku sani ba. Wa a'lamu ma tubduna, Allah ce kuma ban faɗa muku cewa na san abin da kuke boyewa ba, wa ma taktu, ban gaya muku cewa na san abin da kuke bayyanawa ba, wa ma taktumun, sannan ban faɗa muku cewa na san abin da kuke boyewa ba. Anan Allah yana kalubalantar mala'iku da cewa shin ban faɗa muku cewa na san abin da kuke bayyanawa ba, ko ban faɗa muku cewa na san abin da kuke boyewa ba? Al-Qurtubi a cikin Al-Jami' li Ahkamil Qur'an juz'i na fari shafi 282 ya ce inda Allah madaukin sarki ke cewa anbi'uhum bi asma'ihim, cewa ya Adam ka faɗa musu sunayen wayannan abubuwan da aka bijir a gabanka. Anan Qurtubi yake cewa Allah madaukin sarki ya umarci Annabi Adam da ya karantar da mala'iku sunayen abubuwan ne. Yanzu anan Annabi Adam malami ne, yana karantar da mala'iku ne sunayen abubuwan ɗaya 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 ɗaya. Bayan da Allah madaukin sarki ya bijirar da sunaye da su ababan a gaban mala'iku su gagara faɗan sunayensu, Allah sai su ce kai ya kai Adamu karantar da su sunayen wayannan abubuwan. Me yasa? Dan su san sunayen a bakinka. Wannan yake nuna falalar Annabi Adam alayhi salatu wassalam da kuma girman matsayinsa a wajen Allah da fifikonsa akan mala'iku. Ana gama wannan, Allah madaukin sarki sai ya ƙara nuna wa Annabi Adam falalarsa akan mala'iku. Shine ayar da za mu tashi akan ta shekara mai zuwa, na cewa Allah madaukin sarki zai sa mala'iku, ya sa mala'iku su yi sujjada ta girmama Annabi Adam. Sannan daga nan Annabi Adam ya zama shine malamin mala'iku, su kuma suka gurfana gaban shi suka yi karatu a matsayin almajirai. Da haka Annabi Adam yanzu ya zama malamin su, su kuma su zama almajiransa da suka kasa kunne suke jin irin tarin ilimi da Allah ya bashi na sunayen wayannan abubuwan da kafin Annabi Adam ya sanar da su ba sani ba. Da haka sai zama su yanzu ɗalibai ne a gaban malami, suna jin abubuwa masu ban sha'awa wadda da ba su sani ba. A wannan ayar akwai nuni ƙarar da Ubangiji ya mana kan falalan ilimi. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce anbi'uhum bi asma'ihim, ga ya musu sunayensu. Wannan karantarwa ce Annabi Adam yake wa mala'iku, da haka nan muke gane falar ilimi. Kuma sannan darajar ilimi da falalarta ya kai mala'ika, kamar yadda a nan mala'iku suka sa kunne, suka sa ido, suka sa hankalinsu wajen ɗaukan karatu a hannun Annabi Adam a wannan matakin farko. A matakin duniya kuma idan kai almajiri ne, kai ɗalibin ilimi ne, mala'iku suna ƙara ƙasƙantar da kansu gare ka again, kamar yadda wayancan mala'ikun suka ƙasƙantar da kansu gaba Annabi Adam suka yi karatu, to haka kai ma ɗan Annabi Adam idan ka zama ɗalibin ilimi, mala'iku suna ƙasƙantar da kansu gare ka, su shimfiɗa fiffiken su a ƙasa, kana takawa kana tafiya a kai domin zuwa ɗaukan karatu. Duk wanda ya je tattaki daga inda ya tako ya zo wajen tafsirin nan, akan fiffiken mala'iku ya tattaki ya taho, ba a ƙasa ya taho ba. Hadisi ya tabbata cikin Abi Dawud, hadisi na 3641, ina cikin Tirmidhi ma hadisi na 2692, Ibn Majah ya rawaito shi hadisi na 223. A Kathir ibn Qais yake cewa wata rana ina zaune a wajen Abi Darda, sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a babban masallacin Dimashqa, Damascus a yanzu. Faja'ahu rajulun, kawai sai ga wani mutum ya zo wajen Abu Darda, sai ya ce masa, ya Abu Darda, ya ce ya kai Abu Darda, ina zo maka ne daga Madinar manzon Allah, na yi tattaki ne tun daga Madinar manzon Allah har zuwa nan inda kake a Dimashqa. Ya ce ba wani buƙata ne ya kawo ni ba, kawai na ji wani hadisi ne da ake cewa kai karawaici hadisin daga bakin manzon Allah. Labarin hadisin mu muna Madina muka ji shi. Kaga Abu Darda yana Madina ne ai, ya hijira ya taho, ya baro Madina ya taho Dimashqa da'awa. Da haka yanzu na zo ne in tabbatar da wannan hadisin tabbas kai ne ka ji shi a bakin manzon Allah, ake cewa kai ka ji shi a bakin Annabi, na zo in tabbatar ne in koma. Sai Abu Darda ya ce ba wata buƙata ta kawo kan banda wanda ya ce kawai wannan hadisin na zo ji in koma. Sai ce to kafin na mu zo kan hadisin da ka zo jin sa, na ji manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa ga ribar kafa zaka samu a kafin hadisin ka kai din. Man salaka tariqan, dukkan wanda ya ɗauki tafarki, ya tlibu fihi ilman, tafarkin neman ilimi. Duk wani mutum ya ɗauki tafarkin neman ilimi a rayuwarsa, salaka Allahu bihi tariqan min durqil janna, Allah madaukin sarki zai ɗaura shi akan wani tafarki, akan wani layi, akan wata hanya cikin hanyoyin tafiya aljanna. In dai ka ɗauki hanyar neman karatun fiqh, tafsiri, ilimin hadisi, ilimin tauhidi, ilimin kaza, in dai ka ɗauki hanyar neman ilimin addini, to Allah kuma ya ɗaura ka akan wata hanya cikin hanyoyin tafiya aljanna. Wa innal mala'ikata, Abu da sai ce kuma tabbas lalle ilalla mala'iku la tadau ajnihatiha, suna shimfida fuka-fukansu ridan li ɗalibi ilm, domin nuna yadda ga ɗalibin ilimi ya taka daga gida ya zo wajen karatu. Wa innal alima, Abu Darda sai ce manzon Allah ya ce lalle shi malami la yastaghfiru lahu man fis samawati man fil ard, lalle malami da yake karantar da al'umma, abin nan dukkan halittu da ke sammai da halittu da ke kasai suna nema masa gafarar Ubangiji. Daga ka zauna kana karantar da addini, kana karantar da al'umma, mala'ikun da ke sama gaba ɗaya da duk halittun da ke ƙasa, bishiyoyi da tsuntsaye da dabbobi da komai, suna nema maka gafarar Ubangiji. Allah ya gafarta ma laifuffukan ka, ya ji kanka, ya datar da kai. Yace kai wal hitanu fi jawfil ma'i, ya ce ba ma kar ka yi tsammanin wai sai halittun da ke ban ƙasa, ya ce har kifayen da ke cikin teku suke cikin ruwa suna nema malamai gafarar zunubansu a wajen Allah. Wa inna fadlal alimi alal abidi, ya ce fifikon malami, falalan malami akan wanda yake bauta zunzurutu babu karatu, ka fadlil qamari lailatul badri ala sa'il kawakib, kaman hasken wata ne a daren 13, 14, 15, kaman hasken sa ne akan sauran taurari da suke sama.
Kaga ai tazarar da nisa, ai ba za ka ma fara kwatanta hasken farin wata daren 13, 14, 15 akan hasken taurari ba a wannan tsakanin. To shine falalan malami akan mai bauta da babu ilimi. Wa innal ulama'a warathatul anbiya. Manzo Allah ya ce kuma lalle su malamai su ne magadan annabawa. Wa innal anbiya'a, su annabawa kuma lam yuwarithu dinaran wala dirhaman, bas bar abin gada na dukiya na gwal ko azurfa ba. Annabawa da abin da suka bari ma sadaka ne, baitul mal ake kaiwa. Abinda annabawa suke bari al'umma su gada shine wa warathul ilma. Annabawa sun bar ilimi ne a matsayin abin gado. Faman akhadahu, duk wanda ya ɗauki ilimi, duk wanda ya gaji ilimi, kine zama malami yana karantar da al'umma, yana karantar da addini, akhadha bi hazin wafir, wannan mutumin ya ɗauki kaso mai girma na abin da ya kamata ya gada a rayuwar duniya. Dan ka gaji abin da shine gadin abin da annabawa suka bari. Allah ka sa muna dacewa. Allah madaukin sarki sai ya ce inni a'lamu ghaibas samawati wal ard. Allah ya ga malaiku cewa na san abin da yake fake, na san abin da ya buya a cikin sammai da ƙasai. Wannan yake nuna dalili akan cewa babu wani abin da yake fake ma Allah, babu wani abin da yake buya wa Allah. Duk wani abin da aka ce yana nan, to Allah ya san da shi. Duk inda ya shiga lungu, duk inda ya shiga saƙo, duk inda ya shiga wajen shiga kwararo, Allah ya san da shi. Shi yasa da wannan malamai suka ce annabawa idan Ubangiji ya so ya sanar da su wani abu na gaibi, to Allah yana sanar da su. Daga lokacin da kuma Allah ya sanar da annabi wani abu da yake gaibi, to yanzu abin ya kuma ba gaibu ba. Daga lokacin da Allah ya sanar da wani mala'ika wani abu na gaibi, yanzu abin ya kuma ba gaibu ba, tunda akwai wanda ya sani. Shi yasa duk wani boka da duk wani mai aiki da taurari ko duk wani dan duba, abin da yake yi malamai suka ce galibi ƙarya yake yi. Saboda duk wanda zai yi kirarin ilimin gaibi ya ce ya sa abin da zai faru gobe ko jibi ko gata, ya shiga gonar Allah ne. Allah sarki ya ganar da mu. Allah sarki ya tabbatar da ba wanda ya san gaibi sai shi. Misali kamar a cikin suratul Nahl aya ta 75, wa ma min ghaibatin fis sama'i wal ard.
وما من غائبة في السماء والأرض إلا في كتاب مبين.
Allah madaukin sarki ya ce wa ma min ghaibatin, babu wani abin da yake ɓoye yake fake, fis sama'i wal ard, a cikin sammai yake wannan abin da yake boyen ko a ƙasai yake. Allah ya ce wallahi illa fi kitabin mubin. Allah ya ce face na cikin littafin Allah mabayyana mahfuz. Allah ya ce ni na san da shi. Idan ma ba wanda ya san da shi, Allah ya ce ni na san da shi. Duk inda ya shiga a lungu a sammai ko ƙasai, Allah ya ce na san da shi. Hakan na cikin surat Taghabun ayat 18, alimul ghaibi wash shahadatil azizul Hakim.
عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم.
Allah madaukin sarki ya ce shine masanin gaibi, masana abin da yake ɓoye da abin da yake bayyane. Al-azizu, Allah shine mabuwayi, al-hakimu mai hikima cikin abin da yake yi, duk abin da yake sarrafawa akwai hikima ciki. Haka Allah ya sake tabbatawa cikin suratul An'am aya ta 73, wa huwa allazi khalaqa as-samawati wal ardi bil haqq.
وهو الذي خلق السماوات والأرض ويوم يقول كن فيكون قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير.
Allah ya ce huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda bil haqq. Allah madaukin sarki shine wanda ya halicci sammai da ƙasai da gaskiya. Wa yawma yaqulu kun fayakun. Allah ya ce kuma da ran da Ubangiji zai ce ku kasance, ku kasance. Qauluhul haqq, zancen Allah gaskiya ne. Walahul mulku yawma yunfakhu fis sur, cikakken mulki na Allah ne a ranar da za a yi busa a cikin ƙaho kowa ya tashi. Alimul ghaibi, Allah sai ce Allah shine kadai masanin abin da yake ɓoye. Ba wanda ya san abin da yake ɓoye sai Allah. Allah shine kadai masanin gaibi. Wa shahada, Allah shine masanin abin da yake bayyana ake kallo. Wa huwa al-hakimul khabir, Allah sarki shine al-hakimu mai hikima cikin abubuwan da yake yi, al-khabir gwani mai baku labarin abin da kuke aikatawa. Hakan ne faɗa a cikin suratul Nahl aya ta 79, walillahi ghaibus samawati wal ardi wa ma amru sa'a.
ولله غيب السماوات والأرض وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب إن الله على كل شيء قدير.
Allah ya ce walillahi ghaibus samawati wal ard, haƙiƙa Allah madaukin sarki kadai shine yake da sanin abin da yake fake yake ɓoye a cikin sammai da ƙasai. Wa ma amru sa'a, Allah ya ce al'amarin kiyama bai zan ba Illa kalamhil basari. A wajen Allah kiyama ta tashi, Allah ya ce kamar kifta ido ne. Kamar ka kifta idonka ne a wajen Allah, gashi har an kiyama ta tashi. Kai ahu aqrab, Allah ya ce ko a wajen Allah tashin kiyama, lokacin kiyama ta tashi, Allah ya ce bai ma kai kifta ido ba ma. A wajen Allah ba bai ma kai ma tazar kifta ido ba, kenan bai kai sakan guda ba. Inna Allah huwa aqrab, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah ya ce kuma ku sai da Allah ya ce a wajen Allah kiyama bata kai kifta ido ba, to Allah fa mai iko ne bisa dukkan komai. Mu da muke ganin rayuwa yan shekara ka 50, 60, 70, 80, shekara 1000, 2000 duniya shekara ta 30,000, dubu nawa nan, a wajen Allah har yanzu daga ran da Allah halicci duniya zuwa tashi kiyama, a wajen Allah a maganar tazarar lokaci bata kai sakan ɗaya ba. Naml aya ta Aljin aya ta 26.
عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا.
Allah madaukin sarki ya ce alimul ghaib, Allah shine masanin gaibi, masana abin da ya boyu, fala yuzhiru ala ghaibihi ahada, babu wani wanda yake tsinkayar, babu wani ɗai da yake tsinkayar gaibin Allah, sai dai illa man irtada min rasul, sai wanda Allah ya yadde ma a cikin annabawa, Ubangiji ya ga dama ya tsinkayar da shi wani abu na gaibi. To yanzu wannan abin da Allah ya sanar da annabi zai faru, to yanzu ba gaibu ba. Manzo Allah ya ba mu labarin cewa idan kiyama ta kusa, mata za su yi yawa, za a fiye kashe-kashe, za a fiye girgizan ƙasa, bala'ai za su yi yawa, annoba za su yi yawa. Faɗa mana da annabi shekara 1400 da wani abu da ya wuce ne, yanzu wannan abin ya zo ba gaibu ba. Ko da kuwa ba a lokacin manzo Allah zai faru ba, gaya wa annabin da aka ya faɗa al'umma ya zo ba gaibu ba kenan. Da haka Allah ya sake tabbatar da wannan a cikin suratin Naml aya ta 65, qul la ya'lamu man fis samawati
قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون.
Allah ya ce ga ya musu ya Muhammad, qul ce ne musu la ya'lamu man fis samawati wal ardil ghaiba illa Allah. Dukkan halittu da ke cikin sammai da ƙasai babu wanda ya san gaibu sai Allah. Abin da zai faru gobe, an jima, shekara mai zuwa, abin da yake cikin gidan nan, abin da yake cikin cikin wannan, abin da yake ɓoye a bayan nan, Allah ya ce babu wanda ya san abin da yake fake, ba wanda ya san gaibu sai Allah. Wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Allah ya ce kuma dukkan mutane ba su san ma yaushe za a tada su ba. Inda yanzu a ce mun san da za a tashi kiyama, haka da hankali ya tashi. Babban rashin sanin gaibu shine baka san yaushe zaka mutu ba. Inda a ce dan adam zai iya tsinkayar wani abu na gaibi ya so ya sani, zai iya wa kanshi dabara, to shin ya san yaushe zai mutu. An gane ko boka ya buga ƙasa ya ga ranar mutuwa sai ya ce ƙarya kike ƙasa.
إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت.
Wa ya'lamu ma fil arham. Allah madaukin sarki ya ce Allah ne kaɗai yake da sanin gaibi. Abin da zai faru gobe Allah ne kaɗai yake da sanin sa, ba wanda ya san abin da zai samu ma gobe. Abin da yake cikin cikin mace, ɗa namiji ne ko ƴa mace ne, in ma an san wannan garin su kan da hoto, to wa ya san yaron mutumin kirki ko mutumin banza, ya ɗan wuta ko ɗan aljanna, ba wanda ya sani sai Allah. Da haka Allah shine kaɗai ya san abin da yake fake. Haka nan Ubangiji sake faɗa cikin Ali Imran aya ta 44, zalika min anba'il ghaibi.
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون.
Allah ya ce ya Muhammad, labarin da muka baka game da Nana Maryam alaiha salam, zalika min anba'il ghaib. Allah ya ce wannan daga cikin labarin abin da ya faku baka san da shi ba, gaibi ne. Nuhihi ilaik, Allah ya ce muke yin wahayi zuwa gare ka, wa ma kunta ladaihim, baka tare da su, baka cikin su, idh yulquna aqlamahum, lokacin da suke wurga alƙalman su a cikin ruwa, Ayyuhum yakfulu Maryam, wai waye zai ɗauki ɗawainin na Maryam ne? Waye zai ɗauki ɗawainin na Maryam? Baka nan ya Muhammad. Wa ma kunta ladaihim, baka tare da su, idh yaktasimun, lokacin da suke husuma akan waye zai ci ƙuri'a ya ɗauki na Maryam. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayana, amma Allah ne ba shi labari. A karan farko Annabi Zakariya, 'yar uwar mamar na Maryam, 'yar uwar Hannatu kenan, tana ƙarshen auren sa. Da haka sai ya ce yana so a yi ƙuri'a a ga waye kamata ya riƙe na Maryam alaihi salatu wassalam. Shi a tunaninsa cewa tun daga 'yar uwar mamatta, 'yar uwar Hannatu, tana ƙarƙashin sa, da haka shi ya fi cancanta a bashi riƙon na Maryam alaihi salatu wassalam. Rikici sai ya barke saboda Imran, baban Nana Maryam, shi limamin Baitul Maqdis a wancan lokacin kafin ya rasu. To sai aka ce to yanzu abin da za a yi, tunda kowa yana ganin ya cancanta, kowa yana ganin ya dace, a yi ƙuri'a mana. Ya za a yi da ƙuri'ar? Sai aka ce to a samu teku mai gudana, kowa ya sa alƙalaminsa, wadda alƙalaminsa ruwa yana tafiya ta yamma, shi alƙalaminsa yake tafiya ta gabas, to shi Allah ya zaɓa ya riƙe na Maryam, ya riƙe ta. Kowa ya jefa alƙalaminsa. Sauran mutane da suka jefa nasu sai yake bin hanyar ruwa, na Annabi Zakariya sai juya yake tafiya ta opposite direction, ta hanyar saɓanin hanyar tafiyar ruwa. A karan farko suka ce ba su yadda ba, an sake. Ya za a yi? Sai suka ce su abin da suke so shine wadda Allah ya zaɓa ya riƙe na Maryam shine wadda alƙalamin sa yake tafiya ta hanyar ruwa, wanda nasu yake tafiya ta baibai ba shi aka zaɓa ya riƙe ta ba. Sun ɗauka abin da ya faru da shi ya ƙara faruwa yanzu. Da suka sa alƙalamin su, nashi sai yake tafiya ta ɓangaren da ruwa yake tafiya, nasu sai yake tafiya ta baibai. Sai suka ce ba su yadda ba, a sa alƙalamin wanda nashi ya tsaya a cikin ruwa cak bai faɗi ba, to shi Allah ya zaɓa, wanda nashi ya faɗi Allah bai zaɓe shi ba. Duk suka jefa alƙalamin su, na Annabi Zakariya sai ya tsaya cak a cikin ruwa haka, nasu kuma duk sai ya kwanta a cikin ruwa. Anan suka haƙura suka sallama, Annabi Zakariya ɗauki na Maryam. Wannan labarin shi sai Allah ya ce zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayk. Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan na daga cikin labarin gaibi da muke yin wahayin sa zuwa gare ka, baka sani ba. Dan lokacin da ake yin wannan ba Baitul Maqdis, haifuwar Annabi Isa alaihi salatu, haifuwar Annabi Maryam, baka nan, shekara kusan 700 da wani abu baya baka nan. Lokacin da ake husumar baka nan, lokacin da ake ƙuri'ar baka nan. Allah ya sa muna ganewa. Allah madaukin sarki ya sake tabbatar da haka Ali Imran aya ta 179, ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi.
ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من يشاء ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء.
Min rusulihi, min rusulihi. Fa aminu billahi wa rusulihi.
فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم.
Allah madaukin sarki ce ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi. Allah bai kasance mai kyala mu'minai akan abin da suke kai ba, hatta yamizal khabitha min at-tayyib, har sai Allah madaukin sarki ya ware masu kyan imani da kuma wadda suke da baragurbin imani. Allah ba zai yi abar mutane hakan nan a cikin rububi kowa yana tafiya a lokaci ɗaya ba. Allah ya ce Allah ba zai bar ku a haka ba har sai Allah ya ware mutanen ƙwarai, ya ware wadda ba na ƙwarai ba. Wa ma kana Allahu liyudli'akum 'alal ghaib. Ubangiji bai kasance mai tsinkayar da ku gaibi ba. Allah madaukin sarki bai kasance mai sanar da ku gaibi ba, wani ilimi ne da Allah ne yake banta da shi. Walakin Allah, sai dai Allah madaukin sarki ya ji tabi mai rusulihi man yasha, yana zaɓa cikin annabawansa ya sanar da wani abu na gaibi ga annabin da ya ga dama da kuma iya abin da ya ga dama. Kama ayar da muka karanta ɗazu, illa man tadamir rasulin. Idan Ubangiji ya zaɓe ka cikin annabawansa ya so ya sanar da kai gaibi, iya abin da Allah ya so ya sanar da kai zai iya sanar da kai a iya wannan abin, ba komai da komai ba, iya abin da Allah ya so shi zai sanar da kai. Shi yasa Allah madaukin sarki ya ce fa aminu billahi wa rusuli, ku yi imani da Allah, ku gaskata Allah, ku gaskata manzannin Allah. Wa in tu'minu wa tattaqu, idan da za ku yi cikakken gaskata Allah. Al-iman kamar yadda yake cikin al-Itqan fi ulumul Qur'an na Suyuti juzi na farko shafi 344, al-iman shine at-tasdiq. Idan da za ku gaskata Allah cikakkiyar gaskatawa, falakum ajrun azim. Allah ya ce hakika kuna da lada mai girma, kuna da lada babba a wajen Allah.
Da haka duk wanda ya gaskata Allah cikakkiyar gaskatawa, ya miƙa wuya ga Allah, ya zan bayi da wani katabusi abin da Ubangiji ya tsara masa, ya amince da duk abin da Ubangiji ya kaddara masa, ya karɓa, ya haƙuri, ya juriya, ya nemi lada a wajen Allah, ya gaskata Allah bisa dukkan labari da Ubangiji ke bayarwa, ko da ya saba tunaninsa, ko da ya saba wa ƙwaƙwalwarsa, Allah ya ce irin wayannan mutanen kuma suka kiyaye dokokin Allah, abin da Allah ya ce su yi suna yi, abin da Allah ya ce su bari suna bari, falakum ajrun azim. Allah ya ce ga albishir, kuna da lada mai girma a wajen Allah. Allah ka sa muna cikin wanda zaka ba mu. Ma'ida aya ta 109, yawma yajma'u Allahu ar-rusula.
يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم؟ قالوا لا علم لنا، قالوا لا علم لنا، إنك أنت علام الغيوب.
Allah madaukin sarki ya ce yawma yajma'u Allahu ar-rusul, a ran da Allah madaukin sarki zai tara manzanni gaba ɗayan su, dukkan annabawa tun daga annabi Nuhu, tun daga annabi Adam har zuwa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fa yaqulu madha ujibtum. Allah sai ya tambayi annabawa wace irin ansa mutane suka baku, wani irin ansa aka yi a hannunku, wani irin imani mutane suka yi. Qalu, duk da kowane annabi ya san me ya gani, ya ga me ya gani a wajen mutanensa, amma sai su ce la ilma lana, Allah mu ba mu da ilimi, saboda babu wani annabi da ya san cikin zukatan mutane. Zai yi akwai da imanin shi ba na gaskiya ba ne, suka ce la ilma lana, Allah ba mu da ilimi, babu ilimi gare mu, innaka anta allamul ghuyub, Allah kai ne masanin abin da yake ɓoye a cikin zukatan mutane, da wanda suka ɓoye mai kyau, da wanda suka ƙudure imani na gaskiya, da wanda suka ɓoye sabanin haka. Ya Allah kai ka san abin da yake ɓoye a cikin zukatan mutane. Da haka ba wanda ya san gaibi sai Allah. Surat 7 aya ta 48, qul inna rabbi yaqdhifu bil ghaib.
قل إن ربي يقذف بالحق علام الغيوب.
Allah ya ce qul inna rabbi, ce ne musu ya Muhammad, lalle Ubangiji na yaqdhifu bil haqq, shike jefa gaskiya a zuciyar duk wanda ya ga dama. Allamul ghuyub, Allah shine kadai masanin abin da yake fake, shine kadai masanin gaibi, shine kadai masanin abin da yake ɓoye. An'am aya ta 59, wa indahu mafatihul ghaib.
وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين.
Allah ya ce wa indahu mafatihul ghaib, mabudan gaibi gaba ɗaya suna hannun Allah. La ya'lamuha illa huwa, ba wanda ya san gaibi ko ƙwaya ɗaya sai Allah. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, Allah ne kadai ya san abin da yake cikin teku da abin da yake ban ƙasa. Wa ma tasqutu min waraqa, a wannan iskar da ake da guguwan nan, duk wani ganye ƙwaya ɗaya da zai faɗo ba wanda ya san adadin ganye da ya faɗi sai Allah. Duk ganyen da zai faɗi face Allah ya san da faɗuwarsa. Duk wannan guguwar da kake ga yanzu ana yi, duk wani ganye da zai faɗi illa ya alamuha, Allah ya san da faɗuwarsa. Wala habbatin, babu wani ƙwayar komayya fi zulumatil ard da ke cikin duhun ƙasa. Ka tona rami ka binne hatsi ko gyaɗa ko dawa ko wake, Allah ya san da abin da ka binne. Wala ratbin wala yabisin, babu wani ɗanyen abu, babu wani bushe abu da ke ban ƙasa ko cikin tumbin ƙasa, wallahi Allah madaukin sarki ya san da shi, illa fi kitabin mubin, face na littafin Allah lauhil mahfuz a rubuce, Allah ya san da shi. Allah madaukin sarki sai ya ce qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ard wa a'lamu ma tubduna. Allah ya ce na san abin da kuke bayyanawa. Menene abin da mala'iku suke bayyanawa a nan? Jumhurin malaman tafsiri suka ce abin da mala'iku suke bayyanawa shine cewan da suka yi, ataj'alu fiha man yufsidu fiha. Wannan sun faɗa Allah ya ji ai. Lokacin da Allah yake cewa inni ja'ilun fi ardi khalifa, Allah ya ce zan sanya khalifa na, mamayina wanda zai khalifance ni a ban ƙasa. Sai suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha. Mala'iku suka kalli Allah suka ce ya Allah, yanzu aka sanya wanda zai zamanto mabarnaci a ban ƙasa. Wannan abin da suka bayyana Allah ya ce to na fi ku sani abin da kuka bayyana na cewa zai zama mabarnaci a ban ƙasa. Yanzu kun ga in ma zai yi barna a ban ƙasa, ga wani abu da na bashi na ilimi wanda ku ban baku ba. Wa ma kuntum taktumun, abin da kuke boyewa a zuciyarku. Shi kuma malaman tafsiri suka ce me mala'iku suke boyewa? Mahdi ibn Maimun Ya tambayi, ya ce wata rana muna wajen Al-Hasan al-Basri, muna zaune, sai aka tambayi Al-Hasan ibn Dinar. Muna zaune wajen Al-Hasan al-Basri, sai Al-Hasan ibn Dinar ya tambayi Al-Hasan al-Basri cewa wai menene faɗin Allah, me ma'anan faɗin Allah da cewa mala'iku, Allah ya san abin da mala'iku suke ɓoyewa. Al-Hasan ibn Dinar sai yake cewa irin tsarin halitta mai kyau da Allah ya wa Annabi Adam, sai suka ce gaskiya a baya Allah maɗaukin sarki bai halicci halitta mai kyau irin wannan ba, amma kuma sai dai ko da ma Allah ya ba su halitta mai kyau, ai zai yi wuya Allah maɗaukin sarki ya ɗaura darajarsa a kanmu, zai yi wuya Ubangiji ya shi a ɓoye. Sai Allah ya cewa to ni fa na san me kuke ɓoyewa, wanda kuka yi a ɓoye a sirru kuka yi kuskus, Allah ya ce shi ma na sani. Abin da kuka yi a bayyana cewa a tajalu fiha man yufsidu fi, Allah ya ce shi ma na sani. Wanda kuka yi a ɓoye ku ya kuma da kuka ga halitta Annabi Adam, Allah ya ce shi ma na sani. Wasu daga cikin malamai kamar Ibn Kathir, zaɓinsa shine abin da suke ɓoyewa shine abin da Iblis yake ɓoyewa na girman kai. A Imam al-Maraghi al-Misri a cikin tafsirin sa Ahmad Mustafa al-Maraghi, juzi na fari shafi na 84, yake cewa inda nan Allah madaukin sarki yake cewa ya Adamu anbi'uhum bi asma'ihim, ya kai Adamu ka labartawa ka gaya wa mala'iku sunayen wayannan abubuwan da muka bijirar a gabanka. Yace wannan ishara ce ta ƙarara cewa a nan Annabi Adam ya riga ya samu matsayin zama malami, shi ma ya riga ya samu compose, yanzu ya zama compose, shi fa yanzu malami ne. Su mala'iku da suka yadda suka sa kunne su ji da umarnin Allah, su sun yadda cewa su kuma ɗalibai ne da za su ƙaru da abin da Annabi Adam ke faɗa. Shi kuma Annabi Adam ya tabbatar da abin da yake faɗa mala'iku na ƙaruwa da shi. Duk wani malami da ya tabbatar da abin da yake faɗa mutane na jin wani abu sabo a bakinsa wanda ba su sani ba, yana jin daɗin cewa al'umma na samun sabon ilimi a wajensa. Su masu sauraro lokacin da suke jin abu sabo a wajen malami wadda da ba su san shi ba, sai suna jin daɗi cewa ilimin su ya ƙaru yau, sun san wani abu da da ba su sani ba. Wannan sai ga tsakanin malami da ɗalibi ana samun jin daɗin zama da juna, na malami yana san al'umma na abin da ɗaliban shi na ƙaruwa da shi, ɗaliban sun san suna ƙaruwa da malamin su. Wannan shine abin da ya faru tsakanin Annabi Adam da kuma su mala'iku. Da wannan ayar Imam al-Maraghi ya sake cewa wannan ayar tana ƙara nuna mana cewa mai ilimi ya fi mai yawan bautar Allah daraja a wajen Allah. Ai mala'iku babu wanda kai su bautar Allah ai. Babu. Saboda su tun da Allah halicce su, manzo Allah wata ana zaune a garin Madina yaji sama ta yi ƙara. Manzo Allah ya ce ya kai ta yi ƙara. Ya ce babu gurbin sawu, babu gurbin tafin kafa ƙwaya ɗaya a sama, face sai ka samu mala'ika wani yayi kabbara, wani yana tsaye, wani yayi ruku'u, wani ya ɗago, wani yayi sujada, wani ya ɗago, wani yayi sujada, wani na zaman tahiyya. Manzo Allah ya ce tunda Allah halicci duniya haka suke har a tashi kiyama. In dai maganar bauta ne babu wanda ya kai mala'iku, amma gashi Ubangiji ya nuna ilimin Annabi Adam ya fifita masu bauta su ne mala'iku, har Allah ya ce ku zo ku yi sujada gare shi. Wannan yake nuna kenan mai ilimi ya fi mai bautan da babu ilimi. Allah ya sa muna ganewa. Ko kuma mai ilimi da yawa ya fi mai bautan da yake da ƙarancin ilimi akan shi mai ilimi da yawa din. Idan kana da ilimi kaso 80, sai ya zama ga wani mai bauta yana da ilimi kaso 30 amma yana da bauta da yawa. Mai ilimi kaso 80 ya fi mai bauta mai ilimi kaso 30 albarka a wajen Allah. Abin da zai tabbatar maka wannan, Abi Sa'id al-Khudri ya ba da labarin cewa akwai wata magana hadisi da bakin manzo sallallahu alaihi wasallam, kunne na yaji, idanuwa na sun gani, zuciyata ta haddace. Manzo Allah yake cewa akwai wani bawan Allah da aka yi cikin al'ummar da ta gabace mu. Manzo Allah ya ce ya kashe mutum 99. A ran shi kawai sai Allah ya bijiro masa da ya kamata ya tuba. Kawai sai ya ji a ran shi cewa yana so ya tuba, ya kamata ya tuba. Kawai sai ya tambaya cewa da Allah a nuna mishi wajen wani malami da zai je tambaye shi fatawa akan shin zai yi Allah ya fi masa ko Allah ba zai yafi masa ba. Ka sai da aka ganka kullun sallah, kullun sallah, kullun sallah, sai aka mana akwai karatu. Wani kuma sallah ce kawai ba karatun. Ya iya sallah ce kawai, amma karatu mafi. Karatu ba. Da aka sai aka nuna masa wani kamar da sunan malami, ashe mai bauta ne. Da ya je same sai ya ce wasu akramakallahu, da ka ganin nan ni fa na kashe mutum 99, wai shin zai yi Allah ya yafe mun? Sai ce kai ya sa mutum 99 kashe, ta ya Allah zai yafe maka? Sai ya ce okay. Sai ya zara takobin shi ya ce bari cika ce lissafi. Sai ya kashe shi ya zama mutum 100 kenan. Kaga zai fi daɗin lissafi ai. Amma duk da haka sai ya ji a ran shi bai nutsu ba.
Ya kamata ya nemi gafarar Allah ne, yana ji cewa kamar Allah zai yafe masa. Sai ya sake tambaya ce da Allah a nuna masa malamin da zai ba sa fatawa akan zunubinsa. A nan a karo na biyu sai aka nuna masa malami. Da ya je same sai ya ce masa akramakallah, ga matsala ta, shin zai Allah ya yafe min? Sai ce waye zai shiga tsakanin bawa da ubangijinsa? Ai duk girman laifinka Allah madaukin sarki zai yafi maka. Qul ya ibadiyal ladina
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Allah ya ce gaya musu ya bayina, Allah ya ce gaya musu ya Muhammad, ya ku bayina wadda kuka wa rayukan ku barna, kuka wa kawunan ku barna. Allah ya ce in dai kun tuba za ku bar aikin laifin, za ku bar aikin sabon. Allah ya ce la taqnatu min rahmatillah, kada ku ɗebe tsammani daga rahamar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, duk girman zunubi, duk yawan zunubi Allah yana yafe shi, ya gafarta maka. Inda ka tara zunuban Ubangiji ya sa a goge, a sa lada a wajen, sannan a ninka maka ma lada.
إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
Allah ya ce wadda suka tuba suka aikata ayyuka nagartattu, ayyuka nagari, Allah ya ce irin wayannan bayin duk inda suke da aikin zunubi, Allah ya ce za mu canza shi mu maida shi aikin lada. Dama ba mai gafarta zunubi sai Allah. Zunubi ɗaya ne in ka mutu da shi Allah ba zai yafi maka. Suratul Nisa.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Allah madaukin sarki ya ce duk wani laifinka, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Allah madaukin sarki bai yin gafarar ka mutu ka je masa kana mai shirka. Amma wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Duk wani zunubi sabanin shirka Allah yana yafe shi ga wanda ya ga dama. Wa may yushrik billah, duk wanda ya kuskure wa Allah shirka, to faqad iftara ithman azima. Wannan mutumin ya kawo kirkira mai girma. Da haka laifin da Allah bai gafartawa shine laifin shirka kadai. Amma duk wani laifi da ka san kawo Allah, wallahi idan ka tuba Allah yana yafe maka. Da haka shi wannan mutum da aka nuna masa malamin sai ya ce babu laifi, Allah zai yafe maka, Allah zai gafarta maka, tuba. Sai dai amma a wannan garin da ka saba sabo ka bar garin, ka tafi gari kaza kaza, garin mutanen kirki ne, ka je can ka bauta Allah. Mutumin ya tafi yana hanya ya zo dadan gaba ta wannan garin mutanen banzan da garin mutanen kirki da zai je, kawai sai Allah ya kawo mala'ikan mutuwa zai ɗauki rayuwarsa. Mala'ikun azaba suka ce su za a bawa, ai mai laifi ne. Mala'ikun rahama suka ce a to ai ya taho ne zai tuba. Iblis ya zo tsaya tsakiyar su ya ce ni ya kamata ku bawa, saboda shi wannan bawan Allah ban taɓa sa shi aiki ya saban ba, duk wani sabo nace kawai yake, ku bani shi. Mal Allah ya turo wani mala'ika ya shiga tsakanin su, yace abin da za ku yi, ku auna, tunda yanzu gashi ya faɗi ya mutu, a auna inda ya fi rinjaye a jikinsa. Asali yawan jikin shi ya fi yawa a ɓangaren garin mutanen banza. Allah sai ya sa wancan garin ya tsuke, Allah ya sa wannan garin ya jawo, kawai sai zama jikinsa ya fi yawa a ɓangaren garin mutanen kirki. Mala'ikun alrahama suka karɓi gawarsa. Tuba kenan daga laifi. Da haka da yayi niyyar zai tuba, Allah madaukin sarki sai ya fi masa. Kaga a nan ga mai bauta yayi barna a addini, amma malami sai kawo gyara a addini. Sannan wannan na daga cikin dalili da in kaga an ba mutum shugabanci a musulunci, kowane shugabanci za a ba mutum a cikin addinin musulunci, babban abin da ake duba dan khalifanci ne shine iliminka. Shi yasa a nan Allah da zai ba annabi Adam khalifanci, babban abin da Allah ya ba annabi Adam shine ilimi. Da haka duk wani jagoranci za a ba mutum, duk wani makami za a ba mutum, babban abin da ya kamata a duba shine iliminsa a wannan abin. Allah ya sa muna ganewa. Sannan kuma akwai wata hikima ta Allah.
Da Allah madaukin sarki ya sa ɗan adam ne zai rayu a ban ƙasa. Idan da yanzu Allah madaukin sarki ya sa mala'ika ne zai rayu a ban ƙasa, da ƙasa ba za ta yi amfani ba. Me yasa? Saboda mala'ika me zai da man fetur? Mala'ika me zai da hatsi? Mala'ika me zai da shinkafa? Baya cin tuwo, abincin shi gaba ɗaya tasbihi ne. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha, tasbihi ne kawai abincin sa. Da haka duk ma'adanai da duk amfanin ƙasa da duk albarkatun ƙasa da Allah ya sa a cikin ƙasa duk zai zama asara, zai zama wastage. Dan mala'ikan ba mora zai yi ba. To kaga kenan wanda yafi kamata a sa shi a ban ƙasa shi ɗan adam, dan arzikin da Allah ya sa ɗan adam ya more shi. Ayoyin da makaranta suna karantar da mu darussa manya-manya guda tara. Darasi na farko shine Allah maɗaukin sarki yakan jarrabi bawansa ta ko'ina. Kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya jarrabi mala'iku da halitta annabi Adam. Sun nuna da fara kaman ba sa so. Dan Adam zai yi barna, zai zo ya zubi da jini, zai yi kaza, zai yi kaza. Allah kuma ya nuna musu cewa darajar ɗan Adam ta fi darajar su. Amma mala'iku haka suka karɓi wannan jarrabawar a wajen Allah, suka samu suka ci wannan jarrabawar. Ka riƙe, idan Ubangiji ya so ya jarrabe ka, Allah zai jarraban ka ta kowane fuska. Eh, wala nabluwannakum.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
Allah ya ce wallahi na rantsi wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf. Allah ya ce za mu jarrabe ku da wata jarrabawa ta tsoro. A dinga kashe-kashe, a dinga tada hayan da rigima, a dinga kashe mutane, barayi su damu mutane, masu kashe-kashe su damu mutane. Allah ya ce za mu jarrabe ku da wannan. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'. Allah ya ce sannan za mu jarrabe ku da wani abu na yunwa. Abinci ya tafi, shinkafa da zama 800, mai ya zama 900, magi ya zama 600. Allah ya ce duk za mu jarrabe ku da wannan tsadan kayan abincin. Wal ju'i wa naqsi min al amwal. Allah ya ce za mu jarrabe ku da tawayar kuɗi, ka zama ka fita ka nema ka nema baka samu ba. A rasa kuɗi, ka ta fama ka ta fama baka samun kuɗi. Allah madaukin sarki ya ce sannan kuma yayin itatuwa a yi noma, rana ta zo ta ƙona, sai an gama noma amfanin gona ɗauko ya banya, Ubangiji ya kawo fari, ruwan sama ya ƙi sakowa. Allah ya ce wallahi duk za mu muku wannan. Amma Allah ya ce na wal anfus, Allah ya ce za mu jarrabe ku da mutuwan mutane, ƴaƴanka su ta mutuwa, a ta kashe muku mutane. Allah ya ce duk wannan jarrabawa ce. Amma Allah ya ce wa bashiris sabirin, kayi bishara ga wadda suka yi haƙuri suka ci jarrabawan, wanda suka mutu cikin wannan su zama shahidai, wadda suka yi haƙuri na suka mutu Allah ya ba su lada saboda sun yi haƙuri a bisa abin da Allah ya kawo musu na jarrabawa. Abu na biyu shine yabon Allah, yabon wadda ya cancanta a yabe shi. Idan mutum ya cancanta a yabe shi, musamman ma ga wadda ba a san falalarsa ba. Malam Inuwa hafizin Qur'ani, to wani sai bai sani ba. In yabe shi da wannan baiwa da Allah madaukin sarki ya masa, wani abu ne da yake da asali a addini, saboda Allah ya yabi annabi Adam a gaban mala'iku, ba san waye annabi Adam din ba ida. Da ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, ai ba su cewa Allah ya ce zan sa halifa a ban ƙasa, me suka ce? Ataj'alu fiha man yufsidu fiha, Allah zaka sa wanda zai yi barna a ban ƙasa, ya zubda jini, ya yi barna, ya yi kashe-kashe. Ai ba san irin falala da Allah annabi Adam ba. Da haka Allah sai ya ce to shikenan, bar ga ɗaya daga cikin falalarsa, ya Adamu anbihum bi asma'i haula'i. Ku gaya musu sunayen abubuwan suka kasa, sai Allah ya ce annabi Adam kai gaya musu. Kaga a nan Ubangiji ya nuna musu falalarsa da ba su sani ba, Allah sai nuna musu falalarsa. Sannan da Sani Rijiyar Lemo a cikin faitaccen bayani, juzi na farko shafi na 77, yake cewa mala'iku suna ƙin aukuwar barna a ban ƙasa. Mala'iku ba sa so su ga ana saba wa Allah a ban ƙasa. Shi yasa suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha. Allah ya zaka sa wanda zai barna a ban ƙasa? Abin da suka nuna shine ba sa so su ga ana saba wa Allah din. Idan kana sabo mala'ika ran shi ɓaci yake, saboda ya zaka saba wa Allah? Kana saba Allah dan baka san girman sa ba ko? To mala'ika sai ya ji baya so. Sannan wannan ayoyi suna tabbatar maka da cewa mala'iku ba san gaibu ba. Idan da sun san gaibu, da ba za su yi wa Allah maɗaukin sarki tambaya ta neman ilimi ba bisa abin da yake so ya halitta na ɗan adam a ban ƙasa. Amma ba sani ba, shi sa suka tambayi Allah. Sannan wannan ayoyin suna nuna mana falalar annabi Adam alayhi salatu wassalam. Annabi Adam mutum ne mai falala, ƴaƴansa ma kuma sun gaji wannan falalar tashi. A bayanin ladabin mala'iku game da Allah, mala'iku sun zama masu ladabi ne ga Allah.
Shi yasa duk abin da Allah ya faɗa suka ce subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, ba mu da ilimi sai abin da ka sanar da mu. Da haka mala'iku masu ladabi ne ga Allah. Idan a girman mala'iku da darajar su da girman halitta da Allah ya musu da falala da Allah ya musu, ba suna ladabi ga Allah. Kai mai ɗan ƙanƙanin halitta, kai ya kamata ka zama mai ladabi ga Allah maɗaukin sarki sama da ma na mala'iku, idan da hakan zai yiwu. Amma sai dai ba zai yi ba, saboda su la ya'suna Allah ma amaran wa yaf'aluna ma yu'marun. Annabi Adam, wannan hadi ayoyin suna mana ƙara dalilai game da fifikon annabawa akan mala'iku. Duk annabawa suna da fifiko mai girma akan mala'iku. Shi yasa aka ce ma annabi Adam mala'iku su mai sujjada. Aka ce ku mala'iku isjudu li Adam, kuwa annabi Adam sujjada. Wannan yake nuna kenan dukkan annabawa suna da fifikon daraja akan mala'iku. Wannan ayoyin sun karantar da mu girman matsayin ilimi da falalar ilimi da kuma daraja da Allah ya wa wadda Allah ya san musu ilimi. Duk mutumin da Allah ya bashi ilimi yana da kima, yana da daraja. Shi yasa Allah madaukin sarki ma yake cewa shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu ulul ilmi qa'iman bil qist. Allah ya ce kai wanda suke shaida cewa babu an bauta bisa dacewa da shata sai Allah, Allah ya shaida da wannan, sannan annabawa sun shaida, masu ilimi sun shaida. Da haka mala'iku sun shaida babu wanda ya dace a bautawa sai Allah, wanda suka yi shine masu ilimi sun shaida babu wanda ya dace a bautawa sai Allah. Da haka a cikin shaida da Allah madaukin sarki ya bayar, ya sa kanshi a cikin ba da wannan shaidar har da malamai a ciki. Sannan babu wanda ya san gaibu sai Allah. Da haka Allah ne kaɗai masanin gaibu. Duk wani wanda ya ce maka ya san gaibi, to ka faɗi cewa ya shiga gonar Allah, kuma wani na ya kai shi zuwa ga kafirci. Wannan ayar ita ce ayar 33, kuma ita ce ayar mu ta ƙarshe a tafsirin mu na bana. Kamar yadda muka yi alƙawari dama za mu yi tafsiri daga 1 ga wata zuwa 27. Insha Allah ta'ala ɗan kwana biyu ko uku da ya rage za mu ɗan huta kaɗan, in ya so kuma sai a yi shirye-shiryen cin kaza ko? Ɗan hidimomin sallah, ɗan cefane cefane za a iya ɗan yi insha Allah ta'ala. Fatan mu abin da muka faɗa daga farkon 1 ga Ramadan, innal ladina kafaru sawa'un alaihim ko har zuwa nan, tun daga aya ta 6 har zuwa aya ta 33 nan, muna fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, to wannan dacewa ce daga Allah. Abin da muka faɗa ya zama da kuskure, wannan kuma ajizanci ne na ɗan adam. Dama ɗan adam ajizi ne, tar ne bai cika 10 ba. Abin da Allah madaukin sarki ya sa muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji Allah ya tabbatar da shi a cikin kwakwalenmu da zukatanmu. Wanda muka faɗa ya zama kuma kuskure ne, to Ubangiji muna fatan shi, muna roƙon shi shafe shi a cikin kwakwalenmu, ya shafe shi a cikin zukatanmu. Abin da muka yi daga farkon shi har zuwa nan, muna fatan Ubangiji Allah ya sa mu yi tarayya duka a cikin lada. Abin da muka karanta Ubangiji ya sa ya zamanto mana hujja ce da za ta kai mu aljanna, ba hujja ce da za ta kai mu wuta ba. Allah madaukin sarki ya sa mu zama cikin wanda Alƙur'ani zai cece mu gobe kiyama. Fatan mu Allah madaukin sarki ya sa yadda muka faro tafsirin nan bara muka zo zuwa bana, duk da gashi muna tafiya a hankali, tafsirin yana da faɗi, muna ɗaukar shi da faɗi, muna fatan Ubangiji Allah ya nuna mana radda za mu yi sauka minal jinnati wan nas. Idan Allah ya mana tsawon rai sai ka samu wata ran gashi mun ce minal jinnati wan nas, da ce shekara 50 baya ko shekara 60 baya muna yi, gashi mun zo mun sauka yau. In Allah ya ara mana rai za mu yi shi insha Allah ta'ala. Allah ya mana tsawon ran da za mu yi wannan. Ba za mu manta da godiya ba ga duk wanda suka taimaka wajen yiwuwar wannan tafsirin ya yiwu daga farkon Ramadan har zuwa yanzu. Wadda daga farko daga wadda suka saurara, muna fatan Ubangiji Allah madaukin sarki da wadda suka saurare mu a nan muke tare da su, da mutanen ciki da mutanen waje, Allah Ubangiji ya saka wa kowa da alkhairi. Wadda suke bin mu a kafafen sadarwa, kafafen watsa labarai, muna fatan Ubangiji Allah ya sa su ma mu yi tarayya da su a cikin ladan abin da suka saurara da duk inda suke. Muna miƙa godiyar mu zuwa ga bawan Allah da ya ja mun baki, kun ga daga inda yake zuwa, daga nesa sai yake zuwa can dala ƙarshen kwalta, amma ba rabe yi fashin karatu ko ɗaya ba, bana ma bai fashin karatu ko ɗaya ba, yau ne ma ne tsammanin ba zai zo ba. Saboda na ga hadiri ya yi baki kirin, amma kuma da ya mun waya sai ya ce ma ai bai samu tasowa ba ma saboda hadiri ya zo. Zai tsinka mu zuciya sai ya ce ai shi na bakin ma masallaci. Fato fatan mu Ubangiji Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya biya shi da aljanna, Ubangiji ya bashi zuriya ta gari wadda za su yi aiki irin nashi. Aikin da yayi Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa masa a mizanin sa, Ubangiji Allah ya sa abin da ya zama sanadiyan tafiyan shi aljanna. Sannan ba za mu manta da 'yan social media mu ba, wadda suke aiki tukuru dare da rana, wadda kuna ganin ayyukan da suke yi, kowane karatu aka yi kusan zaka samu a kowane lokaci ana cikin aiki akan shi. Duk karatu idan muka gama shi, ana gama shi zaka samu ko daga wannan ƙarfe 5 din har zuwa washe gari ƙarfe 5, kusa awa 24 ana aiki akai. Ba za mu manta ba da Muktari Alfasi wanda yake ɗaukan mana karatu, yau bai samu zuwa ba, baban shi aiki shi, muna fatan Ubangiji Allah ya saka mishi alkhairi. Sannan muna godiya ga wanda suka taya shi aiki kamar su Su abin nan Zakariya Abba wannan, Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan akwai Bello Muhammad Taki, shi yake yanka duk videos da kuke ganin su ƙanana ƙanana masu minti 3, minti 5 ɗin nan, gashi nan kullun a bayana. Ubangiji muna shi yake aikin shi kadai wallahi. Muna fatan Ubangiji Allah ya saka mishi alkhairi. Akwai Amalan Isa, yana daga cikin masu ɗaukan karatu, wannan mai kira mana sallah. Muna fatan Ubangiji Allah shi ma ya biya shi da aljanna, Allah ya saka musu alkhairi. Akwai Isa, shi kuma baya ma nan, yana Abuja yanzu, amma duk wanda suke bin groups na WhatsApp za su na ganin aikin da yake ƙarfe 3 kullum sai ya sa bidiyo shi ma bibbiyu biyu. Shi ma muna mishi fatan Ubangiji Allah ya saka mishi da alkhairi. Sannan da wadda suka taya su, da wadda suke sharing karatukan nan ba mu san su ba. Wani lokaci za mu gama karatu kaga an yi sharing 20 shares, 30 shares, 50 shares. Muna fatan duk wanda ya taimaka wajen yaɗa karatun nan, Ubangiji Allah ya saka mishi alkhairi. Da wadda muka san suna yi, da wadda ba mu san suna yi ba, Ubangiji Allah ya saka musu alkhairi. Ba za mu manta ba, za mu yi godiyar mu ga masu Sautu Sunna, website ɗin Sautu Sunna. Sun yi ƙoƙari matuƙa da gaske. Wannan karatun a WhatsApp group kawai suna sa a WhatsApp group guda 120. Wallahi group ɗaya ɗaya na WhatsApp ba guda 120 suke sawa. Muna musu addu'a, Ubangiji Allah ya saka musu alkhairi. Akwai ɗaya daga cikin ma'aikatan su, muna mishi addu'a shi ma Allah ya saka shi alkhairi, yana ma Makka, shi yana sa a group guda 80. Akwai ɗayan su a nan Najeriya, yana Kano, yana sa a group guda 40. Sannan suna sa a group na Telegram guda 120. Wannan karatun ana gamawa kafin ka ce da safe sun yada duk wayannan groups din. Muna fatan Ubangiji Allah ya saka musu alkhairi. Muna godiya ga dukkan wanda suka taimaka mana karatun nan yayi wajen kula da dukiyoyin mutane, takalman su da aban hawan su, kamar yan agajin Izala. Muna musu addu'a, Ubangiji Allah ya saka wa kowa alkhairi. Wannan mun fara da su tun daga farkon Ramadan har yanzu gashi da su muke yi. Mutuwar kasko su za mu da su dama. Eh mana. Mu da yan agaji ba? A mutuwar kasko ne ai. Eh, muna fatan Ubangiji Allah ya biya kowa da aljanna. Sojojin Allah ne. Eh, ala inna hizballah. Eh, Allah ya saka musu alkhairi. Sannan ba za mu manta da godiyar mu ta musamman ba ga Salsabil Islamic Foundation, wanda suke ba da wannan abin iftar da kuke ganin nan. Eh, sun ba da kuɗi mai yawa kun gani wajen a ba da abincin buɗe bakin nan da ake bayarwa daga farkon Ramadan har zuwa ƙarshen Ramadana. Insha Allah ta'ala muna musu addu'a su ma Ubangiji Allah ya biya su da aljanna, Allah ya saka musu da alkhairi. Bayin Allah ne masu kishin addini, ba ƙungiyar gwamnati ba ne, ƙungiya ce ta bayin Allah masu kishin addini suka ba da kuɗi a ciyar da mutane abin buɗe baki. Da nan garin kaga nan masallacin aka zaɓa akan za a ba da wannan abincin mun tashi a tafsiri. Da haka muna musu addu'a, Ubangiji Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya albarkaci dukiyarsu, Ubangiji Allah ya alkinta bayansu, Allah ya wa zuriyarsu albarka, Ubangiji Allah ya ba su wadda koda ba su nan Allah zai sa aikin da suka asasa a ci gaba da lada ya je musu. A lokacin da suke da shi Ubangiji Allah ya ƙara kafan gwiwarsu ya ba su damar yi. A lokacin da Allah madaukin sarki ya sa ba su nan ko ba su da shi, duk wanda ya a madadin abin da suka asasa Ubangiji Allah madaukin sarki ya ba su lada. Sannan muna godiya ga dukkan wadda suke taimaka mana wajen a ga aikin yayu da shawara. Wasu za su ba da shawara akan waje kaza ayi kaza ayi kaza. Duk wanda suka ba da shawara da wadda aka ɗauki shawararsu da wadda ma suka ba ɗauka ba, dalilin yasa ba ɗauka ba saboda mai yiwa shawarar wani ce ta fita tasu. Su ma muna musu addu'a, Ubangiji Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya sa mana abin da muka yi a cikin mizani. Azumin mu da muka yi Ubangiji Allah ya sa karɓaɓɓe ne. Allah madauki sarki ya tara mu a cikin aljannar Firdaus. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسمنا من خشيتك ما تهوي بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. Addinin da muka karatu ba za mu manta da malami na da ya karantar da ni ba, tafsiri ma shi ya karantar da ni. Duk wannan tafsiri nake, Malam Mustafa mai tukunya marigayi, Ubangiji Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi, Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Ubangiji Allah madaukin sarki haska masa kabarinsa. Duk abin da muka yi daga farkon ba malam ne karanta tafsiri a gaban shi sai shi a gaban shi ne tafsiri ne karatun tafsiri. Da haka muna fatan Ubangiji Allah ya sa duk tafsirin da muka yi tishin sa ne da kuma asasa wasu ce Allah kai masa kabarinsa. Allah madaukin sarki duk wanda suka mutu cikin musulmai Ubangiji Allah ya gafarta musu, Allah ya sa aljanna ce makomarsu. Fa subhanaka allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.